Maƙabartar Baqi'a, wanda ake kira Jannatul Baqi, na daga cikin tsofaffin maƙabartu masu tarihi a birnin Madina da ƙasar Saudiyya. Tana kusa da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma na daga cikin maƙabartu mafi tsarki guda biyu a addinin Musulunci. Ana ganin Baqi'a a matsayin maƙabarta da tafi daraja a Madina bayan maƙabartar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Maƙabartar tana da matuƙar muhimmanci kasancewar manzon Allah ne ya samar da ita, kuma shi ne ya fara binne mutane a ciki, inda ya binne wasu daga cikin sahabbai da kuma iyalan gidansa. A ɓangaren Ahlul Baiti, wato iyalan Annabi, akwai wasu da aka binne a maƙabartar wanda suka haɗa da Nana Fadima bin Muhammad, 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai Imam Hassan ibn Ali, jikan Annabi, Imam Ali Zainul Abidin ibn Hussein, ɗan jikan Annabi, da kuma Imam Muhammad Al-Baqir, ɗan jikan Annabi. Sannan kuma Imam Ja'far Al-Sadiq, ɗan jikan Annabi. A ɓangaren sahabbai da fitattun mutane akwai Uthman bin Affan radiyallahu anhu, khalifa na uku a musulunci. Sannan kuma akwai Halimatu Sa'adiyya, uwar gidan da ta raini Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma Safiya binti Abdul Muttalib, goggo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai Abbas bin Abdul Muttalib, kawun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A baya, Jannatul Baqi tana da turakun kaburbura da ƙananan gini don tunawa da waɗanda aka binne a cikinta. Sai dai daga shekarar 1925 zuwa 1926, gwamnatin Saudiyya ta rusa dukkan waɗannan gine-gine bisa fahimtar wasu malamai da ke ganin irin waɗannan abubuwa na iya kaiwa ga shirka. Yanzu, maƙabartar na da babban fili da ƙananan alamu a kan kaburbura ba tare da wata kwalliya ko ginshiƙai ba. Musulmai daga sassa daban-daban na duniya suna ziyartar Baqi'a don yin addu'a da tunawa da mutanen da ke kwance a maƙabartar. Ma'aikata maza ne kawai ake bari su shiga, yayin da mata ke kallon kaburburan ne daga waje ko bakin hanya. Marigayi Alhaji Aminu Ɗantata ya kafa tarihin kasancewa ɗan Najeriya na farko da aka binne a wannan makabarta mai ɗimbin tarihi.